Azumin watan Ramadan, Allah ya ce na wajabta muku, na aza muku. To duk abin da kai wanda zai lalata shi, za ka ranka shi. Abin da kai wanda na keta alhorma wata, za ka yi kafara. Ya ce yajibul qala'u, ranko na wajaba, bil fitr, da ci. In ka ci abinci, dole sai ka ranka azumi. Walau sahawan, ko da mantuwa na ga azumin watan Ramadana. Amma in nafila na, ba sai ka ranka ba. Kana azumin watan Ramadana kan mance ka ci abinci. Amma wanga tun da Allah ya ce na azama, in an ka ce kowa shi kawo maya ruwa biyar biyar, kowa shi kawo bucket biyar biyar na ruwa, na azama, kowa shi kawo bucket biyar. Can wurin ɗaukowa ka ɗauko bisa ya kai tuntuɓe sun ka zube, mai rikodin ka ga bai sa ka yi. Saboda haka illan nan sai ka kawo azumin nan ya cika. Akwai malaman da sun ka ɗauki cewa in illa ta taho ga azumin babu matsala, amma mahiyawan malamai sun tafi suka cewa in ka ci da mantuwa za ka ranka. Shi na ce walau sahwan, koda da mantuwa na, au jahalan, ko da jahilci na, ya musulunta sai ya ce ai ya aza ko in mutum ya musulunta sai wata shekara shi fara azumi daidai in ya san ƙa'idodi, to wannan da ya ci bisa ga azawa sai ya ranka shi, sai gobe ya ci gaba da yi daidai. Aw mukrahan, ko abin tilastawa, kahirai sun ka kama su, sun ka ce kowa sai ya sha ruwa, kowa ya sha ruwa, to sai ka ranka shi. Aw maralin, ko ka ci abinci don rashin lahiya, ka waye gari zazzaɓi ko malaria ko typhoid ko wani dai wani irin ciwo na ga azumin watan Ramadana, ka ci abinci, za ka ranka, kamar da Allah ya ce wa man kana minkum maridan. Aw hailan, ko haila, mace jini ya to mata ga azumi, ta ci ta ranka. Aw safarin, ko tahiya, tahiyan nan in dai alfijir ya keto ma wurin ta ka ci, kuma ya halatta ka ci, kuma wanda ka ga cikakka zargai. Kai kana da imanin da ka ganin cewa azumi ba abin ga, to in ka zargai, ka zargi annabi. Yanzu ana ta cikin jib cikin AC, an ka tsaya Sokoto, alfijir ya keto, ko Zamfara ko Kaduna, an ka ci gaba ta sai da sahe ka ga wani cin ta ko ya sha shayi ko ya ci abinci, ka zarga ka ce tun daga mu cikin AC, to kai lehi. Akwai wanda ana taya amai kai, akwai wanda ana taya zuciya ta kama tashi ta kai, akwai wanda zahin gaba shi kai, kowa da nashi. To saboda Allah bai ya saukar da ayu ga kowane individual, sai an ka saukar su guda an ɗauki, to wanda ya ba yayi, amma wanda ya kakka zargai. Shi na ya ce aw safarin, ko tahiya, aw nawa Ramadan ta dawo an koyi azumin watan Ramadan leman lada. Shi bai sani ba, ya aza Ramadan, ya ce ba dole na ba, ya ce na yi niyyar azumin lada Ramadan, sai ya ranka shi. Ya ce ya ne irin wanga da aka irin Alhamis zatanin misali. Aw nazaran, ko alwashi, ya ce Ramadana in Allah ya banda zan yi azumi gobe. Da an ka ce an ga wata yau, sai tashi da niyyar azumin nan na godiya ga Allah da ya ba haɗa, sai ya sake azumin. Dole azumin watan Ramadana sai ka yi niyyar azumin watan Ramadana. Au qala'an, ko ranko, ana bi ne azumi bara guda, sai ce gobe zai ranka shi, ko da tashi an ce an ga wata, sai ce bai ne ya ranka wanga, sai ya ci gaba da Ramadana sabon ga. In an ƙare Ramadana sai ya ranka gudan ga da sha na bana, sai ya ranko. Au zanna baqa al-layl, ko ya zatun wanzuwar dare, ko da ya tashi yana ci abinci ya aza ko alfijiri bai keto ba, ashe alfijiri ya keto. Au da khulahu, ko shiga ta ya aza ko rana ta faɗi, fata bayyana hilafu, saɓani sai ya bayyana. Ya aza ko rana ta faɗi cikin ɗaki ne akwai duhu, ya sha ruwa, ko da ya buɗe taga ya ga ashe rana ba ta faɗi ba. A wata la'ama yumkin ɗaru, ko ya haɗa abin da tusai ka samuwa gare shi. Aw wasala, ko ya sadu ila halƙi, ga maƙoshi ne, bi zauƙin, da ɗanɗana, ka ce ka ɗanɗani gishiri in miya ta jiya, sai ka ji shi ga maƙoshinka. A wakata halin ko kwalli ya kasa kwalli, sai ka ji shi ga maƙoshi, sai ka ranka azumi. Aw wudu'in, ko arwalla, kana arwalla ruwa sun kaɗan wuce ma. Aw suƙuɗin, ko shaƙe, ka shaƙa ruwa sun ka tahi, sai ka ranka. Aw taqdirin, ko ɗigawa ga kunne, an ka ɗiga mutum magani ga kunne ya ji shi cikin maƙoshi, ko ɗiga fi uzunin ga kunne, labir hulu zubabin, ba a ranka azumi saboda wucewar ƙuda. Aw gubarin, ko ƙura, ka biyo hanya shanu sun biyo duk ta muske, ko kana tuƙin mota an yi project duk ƙura ta kana jin ƙuran nan, ba ka rankawa. Aw hunatin, ko ɗurawa. Aw tilamin, ko maholki.
Ba a ranka. Aw tasabbaha bi ghusl janabatin, ko ya waye gari da janaba, yana da janaba bai samu yin wanka ba, alfijir yake to duk bai ba, babu matsala. Aw hailan, ko ta waye gari ba ta yanka haila ba, in ta horat, in ta yi tsalki, ko ta yi tsalki jini ya ɗauke, alfijir ya keto, ta yi niyyar azumi ba ta yi wanka ba, ta yi sahuru ba ta yi wanka ba, sai da ta yi wanka, azumin ta nan. Amma shi na ce wannan wata qabla alfajir, ta yi niyya kamar alfijir, amma in jini ya ɗauke bayan alfijir ya keto, babu azumin rannan ko da minti gudana. Wa yukrahul fasdu wal hijama, an karhanta yin ƙaho da keskesu, duk abin kamar ɗibar jini an karhanta, duk abin da ana iya yi ne irin ƙaho a yi mashi kana iya canzawa, shi na yiwa haifar da karkice kar azumi. Kana azumi makaruhi na a yi ma ƙaho, dan ana iya yi ne sai ka ji zazzaɓi ya taso ma, kila cutar nan da an ka ce da ta kuma a bari a sha ruwa a yahi don gudun canzawa. Ko ɗibar jini, a ɗibi jininka gura-gura ga wani bai da laya, in ba da in yana yiwa a yi da mangara ba, don ka ana ɗiba goran nan kama ganin jiwa a samu magungunan madara kai ma ka sha, kaga an samu matsala. Wal qiblatu, haka nan sumbunta ma mutum an karanta ya sumbanci mata te. Wal mala'abata, da wasa, an karanta mutum yi wasa da mata te. Wal kafaratu, ana kafara. Wal kafaratu, ana kafara, mutum zai azumi 60 bi ta'ammul fitr, da gangancin ci, haka ɗaya da ganganci abinci, sai ya azumi 60. Awil jima'i, ko sayar da mata ta zai 60. Au istida'ul mani, ko ya kira mani yayi wasa da zakari ne ko wani abu, bi da min nazar, dawamar da dubi, ya ta dubin bidiyo ko kallo ko mace har yayi mani, sai ya azumi 60 bayan ya ranka. Au tazakkurin, ko tuntunan cikin rai ne. Au koko ana kafara, za a azumi 60 bi tahariki dabbatin, da motsar da dabba. Mutum na zaune bisa dabba, shina motsar da al'aura ta ga dabban nan, doki haka, shina suka hana al'aura ta hammani ya hito mai, zai azumi 60 alal mashahuri, bisa kauli mahi bayyana. Wal mashahuru, abin da kauli mahi bayyana, tana wu'uhana wa antatta, ana cisuwa, ana azumi 60, kuma ana ci da mutum 60, ana kuma ba da wuya. Mutum yana da wuya kamar wuya yana iyauta, kamar da mun kai bayani dai, mutum kai ce bauta lahita ko ba bauta, iyaka turawa dai sun to sun abin da sun kai, amma abubuwan Allah suna nan. Qur'ani ba a canza shi, yana nan yadda yake. Wa annaha, kuma abin da mahi bayana ta tabbata ala tahiri, ga zabi, duk kana iya cisuwa, kana iya azumi, kana iya ɗautawa. Fa a ta ƙurƙabatan, ɗayauta wuyaye bawa ko boya, mu'minatan mu'mina, kamilata riƙi, mai cikakken bauta, gaira ma'ibatan, ba mai aibi ba, wala mustahiqatul itqi, ba wadda ta cincinci ɗayauci ba. Au koko ya su mushaharain, ne azumin wata 2 mutatabi aini jere. Fa in qada al uzurin bana, fa in qada, in ya kace al uzurin dan uzuri, kamar hailata to mace tana azumin nan na 60, to ta yi gini, bana shi gini. Wa illa, in ba da uzuri na ba, haka dai azumin nan 60 jere ya ci abinci, ista'anafa hisaba wani, ko da ya yi 40 na ko 50 ko 55 ya ci da gangan, duk sun lalace. Aw ko ya ɗaya mu 60 na miskina, ya ci da miskini 60 muddan muddan, ya ba kowane miskini mudu. Wal adadu mudu 60, mutum 60, sharɗin sharɗi na, ba ka ƙira mudu 60 ka ba mutum guda, adadin nan sharaɗi na. Wala lafi ba a tara min nau'ayin daga nau'i biyu, ko ba ka ba da kazumi 30 ka abin ga kai abin ga. Wata ta'addadu, ita kafara tana ƙididdiga bai ta'addudul ayyami, da ƙididdiga kwanuka. Yau ya ci da gangan, ya ci da gangan, sai ci gaba da azumi, kuma watan ɗaya ci kai wala ci zai, ya ci da gangan, kafara biyu gare, zai ci da mutum 60, 120 kenan. Can kuma ya koma ci da gangan, saboda haka shine aka son matasa kasu yi sharhola, kasu yi ta'addanci.
Dan za a ga wani yana sharhola, yana jin iskanci, yana jin shaye-shaye ko jin magana, sai ya ta ci ga ramalana. To duk ya ci da gangan, kafara ta haushi. Shi na ce wata ta'adduda tana ƙidaddaga bi ta'addudil ayyam, da ƙidaddaga kwanuka. Wal azhar, abin da an mahi bayyana, adam rashin ta'addud haƙi diddiga ta fil yawmi, a cikin yini wahidin guda, fil yawmil wahidi, yini guda. Abinda an mahi bayyana, in ka ci so 10 ga yini guda, duk kafara guda a bisa gare ka. Yau an ka tada azumi, mutum ya ci da rana, an jima ya koma ci har so biyar, duk kafara guda ta. Amma in ya ce gobe ya ci, kafara ta zan biyu, in banda gobe ya ci. Amma ba a cewa tun da yanzu in an kai mai wa'azi, ya ce yanzu an kai mai wa'azi, an ka ce azumi 60 ya hauka, an jima ka ya ce bai aiki da wa'azin nan, ya koma ci, wata kafara bata haushe ba. An jima ka koma ci, amma in so ya ta waye ya tuba shi kenan, amma in koma ci gobe, kafara ta karu. Shi na ce rashin ƙididdigar ta da ƙididdiga ga yini guda, wa adamu wujubiha bil jama'i sahawan. Haka nan kuma malamai sun ce babu wajabcin kafara saboda jima'i da mantuwa. Hina azumi ya mance kwata-kwata azumi aka, yana dawowa mata ta misali a ce kila ta al'ada ta ɗauke mata da rana, ya sa da ita da rana bisa ga mantuwa, ita kuma kila ta manci, ta so ta waɗa mai, ta ga awa ba ta kula ba, ta manci. To wasu malamai sun ce ba sai ya kafara ba. Wakila yalzam, wasu malamai sun ce sai dai ya kafara. Wa raflun niyyati naharan, haka nan da kakkaɓe niyya da rana. Wata ajilu fidirin, haka nan gaggauta ci da rana, duk suna ana kafara. In mutum ya kar azumi ne da rana, haka ɗaya ce ya kar azumi ne, zai kafara. Wata ajilu fidirin, haka nan gaggauta ci litawqin mubahin, don sauraron mai halatta ci. Mace ta kullum haila na taho mata 14 ga wata, sai dai an ka waye gari wa 14 ga wata haila bata koto ba, ita sha abin shi, wai dan haila za ta taho mata, za ta yi kafara. Ko mutum na galiban mahi yawa dot in ya ji ciwon kai, in ya ji ciwon kai da sahe, to zai wani irin zazzaɓi. Sai ɗaya ji ciwon kai da sahe, ɗaya ci abinci, ya ce dan zazzaɓi zai yi, zazzaɓi zai yi. Ko a ce irin yadda aka cewa ana zaton abu kaza zai faru, sai ɗaya mutum shi abin ga kamar irin a ce irin masu yawan zaɗin ga su ce ana sa ran za a yi ruwa, za a yi ruwa yau, to irin haka nan. To abin da haka ɗan maha ya za ka kar azumi, ko ana ɗan maha za mu yi tahiya, za mu ta mu yi tahiya, ɗaya kama ci abinci ta mata hina. To shi na ce wata ajili fi'in da gaggauta ce da ta ƙoya mu bayan dan sauraron mai halatta ci. Wal mukrahatu, wanda an ka tilasta mace ta, an ka to an ka tilasta dole sai an yi jima'i da ita, mijinta ce dole sai ya jama'a ita ko ka kashe ta ko wata misali dai haka nan. Talzamul mukriha, tana lazimta wanda ya tilasta an hagare ta. An ka to an ka ce wajibi na mace, wajibi na sai an sadu da ita misali, ko a kashe ta, ta tabbatar da ana ya kashe ta, an ka sadu da ita, to kafaran nan cizon mutum su na wannan da ya aza ta bisa ga dole shi zai hishe ta. Insha Allah, saboda lokaci nan za mu taƙaita, za mu ci gaba da bayanai abubuwan da an so a yi. Duk abin da an ka ce yana jawo kafara, a yi nesa da shi. Duk abin da an ka ce yana lalata azumi, a yi nesa da shi. Kowa shi tsaye shi mai da hankali shi azumin nan kamar yadda Allah da Annabi sun ce a yi shi. Shina da cikin shika-shikan musulunci. Tahowa ka duniya, abin da zai sa ka shiga aljanna ka dawwama, dole sai da musulunci. Wanda duk ba musulmi ba, Allah bai gafarta mai, zai tabbata wuta. In suna kuka ‘yan wuta, Maliku sai ya sa akwatin nin wuta, ya sa su, shi sa su akwati bakwai, ya kulle, ya saki ƙasan wuta, ba su sake ganin kowa har ibidi babu ƙarshe. To wannan azaba, ko da a ce duk an kai shekara tiriliyan, a ɗauki ƙwara ƙasar duniya guda, duk ƙasa bakwai na ƙarewa babu rana, yadda Allah bai da ƙarshe, haka na azaban nan ba ta da ƙarshe. To ita wannan azaba, abin da zai hana ka gare ta musulunci. To musuluncin na an ce da filoli, kamar gidan sama in an ka kada filoli ne, za ka ga zai caccage, zai faɗo.
To daga ciki azumi na daga ciki. Ba abin da aka wasa na ba zamanin ga mutum ya ci abinci shi to shi hau abin magana, ana magana ana dariya, ana cewa ana wasa da ganin wata, ana cewa ai wanda duk ya azumi ya kafara, wanda ba magana wasa ta ba. Da malamai da shugabanni a to a mai da hankali, a tabbata cewa an dubi wata, an ga wata, an yi sanarwa, dan ba abin wasa na ba. Duk abin da an ce ma shika-shikan musulunci na, ba wai kaulin malaminka na ko malami na ko fahimtar malamin a daga Allah na farlantawa daga Allah. Kuma akwai abubuwan da Allah ya farlanta na ibadodi waɗanda ba shika-shikan musulunci na ba. Wanga an ce abu ma shika-shikan musulunci na, da ka karata shi kahiri kake, kai ta musulunci. In kai wasa da shi, a kai wasa duk saurana. Saboda haka mai da hankali ga azumin watan Ramadana. Tun daga ganin watan mu tabbata jama'a masu yawa sun gani a aiki da shi, adillai biyu sun gani a aiki da shi. Ba a gani ba mutum kai ce ya gani. In an ka gani a yi sanarwa a ɗauka, in an ka gani a aje, in ba a gani ba a cika shi a bani 30 a fara, in ba a gani ba a cika Ramalan 30 a yi sallah. Kowa ya tabbatar da kowace sallah ya yi ta cikin jam'i, sai da uzuri mai ƙarfi, uzuri irin haila, jinin biki, kwana, suma, rashin lahiya, uzurra. Ba wai ina da commitment da yawa ba. Duk lalurar da haka ko ina akwai masallaci, ka aje ta a kai sallah cikin jam'i. Kowace sallah ka tabbata ka yi ta cikin jam'i. Sannan kuma ka tabbata cewa ka tuba. Alƙamatu duk salloli da shi aka yi, sahabin annabi na, da shi aka sallah kowace, da shi aka duk ibada da jihadi da komi. Amma da ya tere rasuwa duk an ka kalmar shahada bai iya yi. Da an ka ce an ka yi bahasi, ya kyauta mata ta yi bisa ga uwati. An ka yi kalmar shahada kasa. Annabi ya iza tawaga har da Sayyidina Aliyu ciki. A ce a tusa ma alƙamatu kalmar an ce la ilaha illallah, alƙamatu bai iya cewa. An ka dawo an ka faɗa ma annabi, annabi ana ta bincike, an ka gano ba uwa ba kyauta mata abba yi ba, ya kyauta ma mata ta. To mu zamanin ga yaya muke? Ya kyauta ma mata ta bisa ga uwa. Kuma da an ka ce annabi ya ce ta yahe mai, ta ce ta yahe mai, an ka ce ga kalmar shahada, sai da annabi ya ce zai ƙone shi, kuma iyakar gaskiya annabi zai ƙone shi. Sannan ta ce ta yahe mai cikin zuciya, sannan ya kalmar shahada. To mu yaya muka sallar mu? Mun kai sahabbai wanda ya sallah da annabi, annabi al-limami ne, sahabi na in ya ci da mudu guda ko ka ci da dutsen Uhud baka kai ladati. Duk ladar ga da haka yi da kuma ibada ga da jihadi da yayi an gafarta mai da sauransu. Amman kyautata ma, rashin kyautata ma uwa da ya kamata ya hana mai kalmar shahada. In mun ci a tuba sai kowa ya ga awa ba buƙatar tuba. Akwai buƙatar a tuba tun daga mu'amalar da ake da uwaye, kula da su. Tsalki, sahabin annabi na an kai mai azaba saboda tsalki. In ya tayi tsari yana karewa, tun bai saltar na tar nan ba, ta tsanan da ka kaba sai ɗaya ya tashi, sai tsari dan dawo. An kai mai azaba gaban annabi, annabi ya ce ana mai azaba. Sahabin annabi na. Saboda haka mu tsaye mu tuba. In mun ka tuba mun ka gyara ayyukanmu, to duk roƙon da mun ka Allah, Allah zai ansa da alƙawli na yi. أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين. السلام عليكم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. بجاه اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل وقت ونفس بعدد كل معلوم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب.